نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu da muke karatun littafin Huqbatun min at-Tarikh, ko ka ce Hikbatun min at-Tarikh, duka ana faɗa, na babban malami a Sheikh Usman ibn Muhammad al-Khamis, ɗan asalin ƙasar Kuwait. A satin da ya gabata, in ba a manta ba, muna cin bayani akan mahimman al'amura da suka faru a zamanin mulkin Sayyidina Abubakar, ko kuma khalifanci na Sayyidina Abubakar Siddiq, wanda shi ne khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko a aƙidar musulmi. Kuma muna bayani akan abin da ya faru a zamaninsa muhimmai na buɗe garuruwa da kuma yaƙan mutanen da suka yi ridda, wasu lokutan a mutanen da suka yi ridda a zamanin manzon Allah. Kuma sai bayan hayawan Sayyidina Abubakar Allah ya ba da nasara aka ci ƙarfinsu. To satin da ya gabata, in ba ku manta ba, muna bayani akan gazwatu zata salasili, yaƙin da muka ce an kira shi da suna zata salasili, amma akwai zata salasili da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ba da labari manzon Allah ya tura Amr ibn al-As saboda alaƙarsa da wannan gari, ya jagoranci manya-manyan sahabbai, wanda a ciki har da Abubakar da Umar a ƙarƙashin tawagarsa, wanda shi ne zama ƙa'idul am, ya je wancan yaƙi na zata salasil. To shi wancan malaman tarihi sun ce an kira shi da zata salasilin ne saboda sunan gurin, amma shi kuma wannan an kira shi gazuwar zata salasil saboda yawan wanda aka ɗaure, mutanen da aka ci ganimarsu, tunda al'adar da ta duniya idan aka yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa ko daula da daula ko mabambanta aƙida, duk wanda ya ci nasara da wani yana mai da ragowar bawa, to kuma zai kama shi siyar ko yayi abin da ya ga dama da shi. To an samu ɗaurarrun bayi a wannan yaƙin da yawa, saboda yaƙi ne da ya sanadiyya ta rusa daula ta Farisa. Don ba manta ba, kafin zuwa musulunci ya ƙarfi, akwai dauloli guda biyu wanda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin su, alif lam mim, ya ce gulibatir rum. Akwai Rumawa wanda suke a wani lokacin sukan yi nasara akan wayanda ake cewa wato a Farisawa. To wayannan daulolin guda biyu su ne masu ƙarfi. Saboda haka da Rumawa da Farisawa su suka zama wa duniya matsala a wancan lokacin, su suke zuwa su mamaye ƙasashe ƙanana su yi musu mulkin mallaka, kamar yadda daga baya aka samu wasu ƙasashen kamar irin su Ingila da Faransa da shauransu suka dinga yi. Amma shekaru 1,100 wani abu baya, masu yin wannan galibi daula ce ta Rumawa sai kuma Farisawa. Allah yake ba da labari wata ran Rumawa sun yi nasara akan Farisawa, a junansu ma suna bugawa. Har Allah yake ba da labari wa hum min ba'di galibihim sayaghlabun fi bid'i sinin. Saboda haka a Lokacin musulmai sun fi so, duk da ba su da ƙarfi, sun fi so su ga Rumawa wato a sun yi nasara akan a ce Farisawa ne, saboda ko ba komai su Rumawa Kiristoci ne. Wala tajidanna ashaddan nas adawatan lil ladzina amanu allazina qalu inna, ko kuma al-yahud ko wallazina ashraku, cewa wa'anda suka fi adawa dama da musulunci Yahudawa ne da me da kuma mushrikai. Amma wala tajidannahum ko wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu allazina qalu inna nasara. Wa'anda zaka samu masu sauƙin adawa da musulmai su ne Kirista. Dan zaka ana yin dialogue tsakanin Kirista da me da musulmi. Wata ranka ga musulmi a Kirista har ya yarda da shi ya dawo musulunci. To da dan sauƙin gaba, shi sa a can wannan lokacin ma a musulunci abin da ya koyar, sauƙin gaba musulmai suke yi da Kiristoci akan wanda suke mushrikai da Yahudawa. To kuma duk da hakan su ma gwara Yahudawa da mushrikai. To shine a lokacin zaka ga in ana yaƙi da Farisawa, su Farisawa masu bautar wuta ne kai tsaye, saboda haka mutane ne mushrikai kenan, sun riki wani a matsayin Allah, addinin su ba na sama ba ne. Amma yadda ka duba Rumawa sai ka ga addinin su na ina ne? Addinin su na sama ne, domin me? Suna raba kansu zuwa Annabi Isa alaihi salam, haka ne ko? To saboda haka to sai a wannan lokacin suka ga musulmai ana yaƙi da Farisawa da Rumawa, musulmai sun fi so su ga Rumawa sun yi nasara akan Farisawa, saboda ko ba komai addinin su na sama ne ga baki ɗaya, sabanin su wanda suke majusawa masu bauta wuta. To da haka a wannan lokacin su biyan nan su ne masu ƙarfi. To wannan yaƙin da aka yi na gazuwar ta sati salasili, yaƙi ne da zaka ce a wato yayi sanadiyar rushewar wato daula ta Farisa, wanda shine kusan yaƙi na kusan ƙarshe wanda ba su sake yin tasiri ba. To ko kuma ta mun faɗa, amma da za mu da maimaita sai mu ɗora. Yake cewa kataba Abubakar ila Khalid bin Walid, sai da Abubakar ya rubuta zuwa Khalid bin Walid an yasira ila Iraqi, cewa ya tafi Iraqi. Fa maza Khalid, sai Khalid ya tafi ila Iraqi, zuwa Iraqi, domin Iraqi a lokacin tana ƙarƙashin daula ta mai Farisa, so mun tana ƙarƙashin Kufa, tsohuwar Kufa ko su Iran da shauran wanda suke wayannan nahiyar duk suna ƙarƙashin wato Farisa, sabanin irin su Sham, irin su Palestine, irin su Himsa, irin su wannan dai ɓangarorin a jazira ɗin da abin da ya kamata su kuma suna hannun Rumawa, nan kuma suna hannun Farisawa. To wannan yaƙi ne da aka karya Farisawa. Wa kana Hormuz, wannan shi Hormuz ɗin ɗaya daga cikin mutanen da suke da daula wadda ake cewa daula Sasiya. A sarki akwai sarki Sasana da ake, to daula Sasiya, shi Hormuz yana ƙarƙashin wannan daula ɗin, wanda shine kad jama'a jumu'an kathira, ya tara mutane da yawa a kitabul musulmi da nan yakan musulmai. Wa qadima Khalidun, Khalid ya je biman ma'ahu, da wanda yake tare da shi, wa nazalu tijahal kursi, suka zauna ko suka sauka suka yada zango a nahiya ta kursa ta Farisawa. Fi Kadima, akwai wani guri da ake ce masa Kadima, wanda guri ne yanzu a wato ɓangaren Kuwait. A fatarajjala Khalid, Khalid ya tafi a gaba, wa taqaddama ila Hormuz, ya je inda Hormuz yake, faktalafu, suka samu saɓani darbataini, wato kusan zaka ce saɓani suka rabu biyu, samu tsayuwa ba akan kalma ɗaya. Wa tasanahu Khalid, Khalid ya hau kansa. Wa ja'at hamiyat Hormuz, masu bawa Hormuz kariya suka zo, hatta la yaqtuluhu Khalid, dan Khalid ya kashe shi. Fa hamal alaihim al-Qaqa ibn Amr, akwai Qaqa ɗaya daga cikin sahabbai, ya hau kansu, fa anabahum, ya kwantar da su. Wa wan hazama ahlul Farisa, aka rusa mutanen Farisa, Farisawa. Wa rakibal muslimuna aqtamahum, musulmai suka hau kafadun su ila laili, zuwa dare. Wasta'wadal muslimuna, musulmai suka ribace wato ko suka samu riba ala amti'atihim, amsa kayan su na amfani.
Wa silahihim, da kuma kayan amfaninsu. To wannan shine makamansu, amta'atuhum, kayan amfaninsu, wa silahihim, da makamansu. Wannan kuma cikin tarihin Tabari a cikin ahdath da suka faru na shekara ta 12 bayan hijira, da Albidaya wanda ya ta Ibn Kasir, ahdath da suka faru na shekara ta 12 bayan hijira, za ka samu wannan yaƙi da Sayyidina Abubakar ya sa aka yi, aka buɗe ƙasar Iraki, wanda malaman masu ta haƙiƙi sun yi analysis cewa na daga cikin dalilan da ya sa 'yan Shi'a suka tsari Sayyidina Abubakar wannan buɗe Iraki ne, aka kama iyayensa a matsayin bayi. Saboda ko da suka karɓi musulunci suna da wannan gillin akan wa? Akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. An fahimta ko? To sai a gaba ta gaba shine gazwatu Sham. Shi ma a zamanin Sayyidina Abubakar al-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, aka buɗe ƙasar Sham, Syria a yanzu. A zamaninsa aka kai musulunci. Ba ka hana ka samu ɗaiɗaiku wanda suke musulunci, amma ta zama daula a ƙwace ta, a buɗe ta, a naɗa shugaba wanda yake musulmi ya hukunci da littafin Allah, a zamanin Sayyidina Abubakar. To ita ma Sham ƙasashe ne da yawa a ƙarƙashin ta a wannan lokacin, wanda mun je yanzu za mu gani su Himsa a lokacin, irin su Palestine duk suna ƙarƙashin, irin su Dimashq, kuma daga Dimashq har yanzu ba tana ƙarƙashin a Sham ɗin. Kusan za ka iya cewa nan ne babban birnin. To amma za ka samu yanzu Palestine ƙasa ce mai zaman kanta, ko ba haka ba? Su yankin Isra'ila da duk suna cikin Sham. In an ce biladin Sham, ana nufin annan, saboda a lokacin Rumawa ne suke mulkin Sham, ma'ana suna ƙarƙashin mulkin Rumawa, domin Kiristoci ne su garin a lokacin Sham, Kiristawa sun yawa, da haka Rumawa ne suke juya garin, su suke hukunci. To shine a lokacin sai na Abubakar su ma aka karya su, ya tura su daga nan, kuma shi ma ya zama santa ta musulunci. Shi sa babban abu ne da ya kamata a tuno musulmai, don ka gujana ta sha sai na Abubakar ya fi kowa wala na ku ɗauka kawai na ƙarshe aka yi da baki. In kana kallon ayyukansa, kai ma za ka sallama. Shi sa duk malami in kaji zai bayani, zai ce ma mafi falalar sahabbai a cikin sahabban manzon Allah na farko sai da na Abubakar, in dai malami ne, banda wanda ba malami ba. Sannan na biyu sai ce ma sai na Abubakar, sannan na uku ce ma sai na Usman, sannan wani sai ce ma sai na Aliyu, sai ce ma wa'annan mutum hudun babu kamar su a cikin sahabban manzon Allah. Sai kuma kaga ya ce a tafi mutum 10 da aka bishara da aljanna, ba dan su kadai ne aka bishara da aljanna ba, akwai wasu da yawa wanda ba sa su ba. A'a, ana so a nuna ma wani daraja ne ta su, domin a ciki ba Hassan ba Hussein kuma musu bishara da aljanna. Manzo Allah ce sai da shabab ahlul janna, amma ba sa cin goma can. Haka na ga Hansa sai da shuhada, an faɗa an ce shine shugaban ba duk wanda aka yi shahada. Kaga tuntun ma an masa bishara da aljanna. Irin su Bilal, Bilal manzo Allah ya ce me kake ne na ƙara takalmi a cikin aljanna? Yace shi dai ba abin da yake kawai duk sanda ya alwala dai ba zai bata ta ba sai ya raka. To kan wannan sai ya samu ya shiga. Irin su Sabit bin Qais da ya zo ya daina zama a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an saukar da ayar da take cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Yace to shi kabbato murya ce da shi ya daina zuwa, gashi ne manzon Allah za ta ga murya shi ke sawa yi she da koyi huɗu ba ko na. Yace to na daina zuwa kan aiki na ya lalace. Manzon Allah ya ce a gaya masa shi dan aljanna ne ya zo. Ba da su ake wannan magana ba, masu daga murya ta rashin hankali da rashin kunya su ake magana. To ire-iren suna nan fal wanda manzon Allah irin ahli Badr ma aka ce imanu ma shi duk ku aikata abin da kuke so domin Allah ya gafarta muku. Saboda haka suna da yawa yan aljanna. To amma dai me yasa aka ware goma nan? Saboda sun ragowar waɗanda ba su ba. An fahimta ko? Za ka daraja daraja take, Allah ya ƙara musu yarda. To shine ake hakaito ma aikin da ya faru muhimmi a zamanin Sayyidina Abubakar. Lamma farga Siddiqu, sai na Siddiqu sanda ya gama min amr jaziratul Arab, lokacin da ya gama da harkar jazira. Mun ce jaziratul Arab ɓangarorin da suka shafi iya Makka, Madina da aka yi tarar da ɗin nan su Yaman da shauran wanda suke makotaka da su, to sai dan dinga ci gaba da faɗaɗa. Shine ya ce basa da yamina dan maza Allah da ya bar duniya. Musulunci mulkinsa bai wuce iya jaziratul Arab.
Shi yasa malam dan ka gane wa ya fara fara ta, sai da na Abubakar. Da sai na Umar ya wuce ma ya fara da ya zo daidai teku kuma sai ce ya isa da ya isa. Shi ba zai haura teku ba, wanda ya sami ya samu ya hana yaƙin kan jirgin ruwa. Ya mace shi bai yadda hau jirgin ruwa a yaƙi ba a musulunci, saboda aka zo aka lissafa mai ce a jirgin ruwa ne, aka ce ga yadda yake za a ɗibi mutane da kaya a ciki. Ya ce shi kenan kuma sun film ya da mayaƙan namu da kayan namu shi kenan, ya ce da akwai gadari shi ba za a hau jirgin ruwa ba a yaƙi. Amma kaga da sai da na Usman ya zo da Mu'awiya ya rubuta masa application yana neman a ba da dama a haura a yaƙin teku, gazuwatul bahar da aka yi. Mu'awiya dan Abu Sufyan sai ya ce masa aje a yi. Ya ce dama tunda ba manzon Allah ne hana. To a nan ne za ka ga shi a hadisai ma manzon Allah yana ba da labarin irin wannan yaƙe-yaƙen da zai faru, yake cewa ya yi bacci a wajen wata ‘yar uwar shayarwar mahaifiyarsa da ake ce Ummu Haramin. Yana cikin yi sai ya mafarki, kawai aka nuna masa mutane suna yaƙi daular musulunci. A lokacin ba ana fama iya Maka da Madina ba, ana ta fama da Yahudawa da munafukai. Amma da ya mafarki sai Allah ya nuna masa irin abin da ake nuna wa annabawa na gaibi ko kafin abu ya zo sai Allah ya haska musu. To shine aka nuna masa cewa addinin musulunci zai tsallaka ma teku maliya ya tafi can. To a wannan lokacin kawai dai saboda suna gaskatawa ne, amma abu in ka ga situation din sai ka ce ba zai yi ba, domin ana ta fama da mutanen da suke ya surrounding ma wajen iya ma Maka da Madina da ɗan iya jazira. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tashi na murmushi, ta tambaye shi tunda uwa ce a wurinsa, take ce masa me yake sa ka dariya? Kuma ana yana nan Imam Bukhari da wani sa da sun fitar da hadisin da kuma yaƙin gazo ta Rum da ake magana. Shine wannan farawa da gazo ta Rum, daga nan ne ya aka zo aka rusa suka fada. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa unasun ne min ummati uridu alayhi, ce wasu mutane na gani daga al'ummata aka bujuro min da su nake ganin su kalmuluk alal athira, shi na gansu akan kamar sarakuna akan gadon mulki. Yace ya zuna hazal bahr al-ahmar, suna yaki akan wannan ruwan jan ruwan nan. Eh, ya ce maghfurun lahu, Allah ya gafarta musu. Sannan a wata ruwayar bayan ya kuma yin bacci, baccin biyu yayi a gidan, dama ɗin in ya zo Quba a gurin ta yake sauka, duk sanda ya zo Quba a gidan ta yake kwana. To wannan matar ita ce Ummu Haramin, yar babar Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yarda. To shine abin da ya faru a wannan lokaci, ya sake yin bacci, har take roƙonsa na farko take cewa ya yi addu'a Allah ya sa ta a cikinsu, ya ce anti minhu. Sai ta sake tambayarsa, ta gani yana mafarki kuma cewa to yaya me kuma ya kuma fara? Take ce mutanen nan ne na gansu a wani jashin min ummati ya gazu na madinata kaisara a qad aujab, cewa mutanen da suke yaƙi wani gari da ake cewa madinata kaisara, ai Kaisar kaga kusan sunan sarautar ne ko sarautar shi Kaisar ko ba shi ne malikun ba, a katangun Kisra da ake cewa ta faɗi ko haka ba. To shi garin sunan mutumin mulka ne, gaba ce Fir'auna a Misra ko ba haka ba, Fir'auna ya kaga abin nan. To su ma wayannan aka su zaka dai a taƙaice ya ce ta ce ta kuma ce a mun addu'a Allah ya sa ni a cikin su, ya ce anti min al-awwal, ke kina cikin kamar. Kuma malaman tarihi sun yi jima'i suka ce da ita aka je yaƙin farko na zamanin Sayyidina Usman da Muawiya ya nema a yi. Don Muawiya so biyu shi ya yaki. Na farko yana matsayin gwamna a Sham, za mu ji wansa ne fara zama a Sham, Yazid bin Abi Sufyan. To bayan ya mutu kuma sai a Sayyidina Abubakar ya sa shi, a Sayyidina Umar ya sa shi, Sayyidina Umar ne ya riƙa Muawiya. To kuma da Sayyidina Usman ya zo sai ya sake tabbatar da shi.
Wanda ba suke kuma jahilan ba san yadda abin yake ba, shine wai suke lissafa Muawiya cikin mutanen da wai ake cewa sai na Usman ya naɗa yan uwansa a mulki, daga cikin abin da aka yi shi aka kashe. To sai da Umar ne ya naɗa shi, shi tabbatar da shi. To saboda haka wannan garin da na Sham, wannan mata ta je Ummu Haram, aka ce da ta dawo, in ka koma tarihin ta tawafu daga kan abin hawa ta karya wuya. Sai daga baya ashe aka gano manzo Allah yana yi mata ishara za ta samu halartar na farko, na biyu ne ba ta samu halarta. Sai da abin ya faru aka ma fahimci hadisin me yake. An ɗauka ko tana cin addu'an na farko ne kawai banda na biyu. A'a, ashe dukkan su biyun aljanna aka musu bishara. Saboda ka ta samu halartar na farko ta bu mijinta Ubada ibn Samit. Saboda haka ta je, ka san mata ana zuwa da su suna first aid a yaƙin musulmai, ya halasta. A je an ji wannan ciwo su je su dan bashi magani. Ta nan aka samu suka ce akwai halarci inda rura ta kama mace za ta iya duba mutum ko wani abu kama da irin wannan a musulunci. To saboda haka wannan shi ne abin da ya kamata mu sani. Zamanin sai na Usman ne aka yi yaƙi, aka fada da musulunci har Afirka. Da haka daga nan ne kuma musulunci ya cika baki, ya zama to ma wasu irin mutane masu aƙidu daban irin Girkawa suka shigo, suka dinga kawo sababbin tunaninnika, har ma abin ya zo ya dinga gurɓace. Ana fahimta ko? Shi ne malam ya nuna ma sai da Abubakar shi ma yana cikin wanda ya basa da yaminu, ya wato shimfiɗa hannunsa ila Iraki, zuwa Iraki, daga cikin yaƙi da aka faɗaɗa aka tsallake jazira ta jazira, dan Iraki ba ta cikin jazira. Fa ba'asa ilaiha Khalid bin Walid, ya tura wato Khalid bin Walid, wa kataba ila Amr ibn al-As, ya rubuta zuwa Amr ibn al-As, kad ahabbtu, ga abin da yake gaya wa Amr ibn al-As lokacin yana zaune ba abin da yake yi, a sai yake cewa to ina sha'awar maka, ina so maka, shine ahabbtu, ina sowa Aba Abdullahi, ya kai Aba Abdullahi, an ufarrigaka lima huwa khairul laka, ma'ana ina so in sa ka fito da duk ƙoƙarinka, shine bazal kullama wasika, abin da yake nufi da ƙoƙari kaka kenan, in ka kawo duk ƙoƙarinka ka zuba shi akan lima huwa khairul laka, akan abin da yake mafi alkhairi a gare ka, fi hayatika, a cikin rayuwarka, wa ma'adika, da kuma bayan mutuwarka, minu da gare shi, illa an yakuna allazi anta fi ahabbu ilayka, sai dai fa idan abin da kake kai yanzu na zaman da kake yi a gida baka halin yaki shi kake ganin ya fi maka alkhairi, domin kai abin da zaka yi manzon Allah tun yana nan. Wa kataba ilayhi Amr ibn al-As, Amr ibn al-As ya rubuta sai da Abubakar yana so ya gaya masa zai masa biyayya shi ma kamar yadda ya manzon Allah. Yace inni sahamun min sihamil islam, ka shira ni kibiya ce daga cikin kibiyoyin musulunci. Waye yake faɗin wannan? Amr ibn al-As. Waye yake gaya wa sayyidina Abubakar da yake cewa zai sa shi wani aiki? Ana bayyana ko? Yace wa anta Abdullahi Ibrahim, ya ce kai sayyidina Abubakar kuma kai ne bawan Allah mai jifa da wannan kibiya. Rami biha, mai jifa da ita, wal jami'u laha, kuma kai ne mai tattara ta. Fanzur ashaddaha, ya ce ka duba mafi tsananin ta, wa akshaha, mafi tsoronta, farmi bibiha, ka jefa cikin ta. Duba yaƙin da kake tsoro ka jefa cikin ta. Saboda ba yaƙi da shi ba, yana so ya nuna masa har yanzu yana nan kan bakansa. Inda in yaƙi a ƙarƙashin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to haka zai yaƙi a ƙarƙashin umarnin wa? Sai da na da haka inda zalika daga cikin haka sai na Abubakar ba da Abubakar bi aqdal alwahi alwiyati, sai na Abubakar ya fara kullu alwiyati, wato jam'i ne na tuta ko alwiyati tutoci, wa tawliyatul amra, tauliya shi ma jam'i ne na sanya wato nada halifofi, shine tauliyatul umara. Ya shirya tutoci kuma ya shirya shugabannin da duk garin da aka ci za a ce wannan shine zai zama wato shugaban gwamnan garin, ko shi kuma zai zama Wato hakimin garin ko shi zai zama sarkin garin misali. An fahimta ko? Shi da tawliyatul umara. Wa hum kama yati, ga yadda ya tsara abin yadda ya zama. Na farko ya ce Yazid ibn Abi Sufyan, idan an ci nasara a Dimashqa, ya ce a sanya Yazid ibn Abi Sufyan wa ma'ahu aktharun nas, kuma tare da shi akwai jama'a da yawa, ya ce su je su ci Dimashqa da yaki. Haka kuma aka yi ci Dimashqa da yaki, ko kuma tarihin Bidaya wa Nihaya, har ya zama shi ne sarki na farko a Dimashqa. To kaga da kuma ya mutu Yazidu, sai aka sa Mu'awiya dan Abu Sufyan. An fahimci da abin yake ko? Waye fara buɗe garin? Shi yasa mutane suke mamaki. Shi yasa ai da aka zo faɗan Sayyidina Ali da Mu'awiya, sai mutanen Sham gaba ɗaya suka mara wa Sayyidina Mu'awiya baya. Me yasa? Saboda su ba su san musulunci ba sai ta hanyar su Mu'awiya. Ba su san kowa ba, kuma sun ji daɗin zamanin Sayyidina Abu Usman. Domin zamanin Sayyidina Usman, tunda in kana da shugaban ƙasa kana gwamna, sai aka ce kai ɗan lelen shugaban ƙasa ne, to insha Allah sai ka mora wa jihar ka fiye da wanda ba ɗan lelen shugaban ƙasa. To haka ne ya faru tsakanin su Mu'awiya da Sayyidina Usman, suna da alaƙa ta jini. To a zamanin sa duk sanda matsala ta zo nan da nan sai ka ga an maza an kawar da ita, sun dai ji daɗin alaƙa. To kuma suna zaune su mutanen da sai suka ga an kawo gemu Sayyidina Usman da ƴan yatsun matarsa da rigarsa da aka yi yaga, aka ce ko sun kashe shi. Aka ce su waye suka kashe shi? Aka ce suna nan suna bayan Sayyidina Ali, sun ce su suke yarda da shi. To kaga su mutum ne za su gane, ko za su ga an kashe halifan musulmi, to ko ma waye ba su yarda da shi. Sama da sahabi, ko in ce sama da mutum 60,000 aka ce an sanya a gaba suna kuka akan wannan abu, suna cewa duk inda Mu'awiya yi nan za su. Shi sa aka samu turjiya, sai da yana shugaban musulman duniya, amma gwamna ɗaya ya ba shi matsala, saboda ya samu goyon bayan wayannan mutanen Sham. Wannan shi ne asalin abin. Yazid ibn Abi Sufyan shi ya buɗe Sham, ƙasar Dimashqa, kuma shi ya fara zama gwamna da farko. Kana da ya mutu kuma aka samu alƙali kuma uwarsu da uwarsu da. Sai na biyu a cikin biladun Sham aka tura Abu Ubaida ibn Jarrah. Abu Ubaida ibn Jarrah shi kuma sai na Abubakar wa ja'ala lahu Himsa, ya sa masa wani wuri Himsa. Shi ma Himsa yanzu yana cikin biladun Sham, kuma na ga yana cikin Syria. Sai na uku Amr ibn al-As, shi kuma Amr ibn al-As wa ja'ala lahu Filastin, shi kuma shi aka kai Falastin, shi ya buɗe Falastin. A yanzu aka jama'a zamanin Sayyidina Abubakar bayan yayi, a zamanin Sayyidina Umar bayan yayi ya samu base na zama, ba shi ya gayyato Sayyidina Abubakar Umar Baitul Maqdis ba. Baitul Maqdis aka zo aka tawo za a buɗe, sannan an ci Baitul Maqdis ya zama ya koma hannun musulmai. To ai Amr bin al-As shi wannan a buɗe hanya ne. To da haka ma Sayyidina Umar yana zuwa a hanya ana jiran shugaban ƙasa zai zo na musulmai, da aka ja ya gaishe guzu-guzu ya taho da shi zai abu da ba ruwa sada ce ai sai ka dan sa akwai na mutanen ce ka gaba da kai kai maganar nan ba, dama shi baya da wani dan sanda a hannunsa. Ce da sai na da ke da sandan nan. Yace riga ce ta babu wannan izza ko imani? Shi ai imani ne babu ba riga ko ado. Ce da ya zo haka zai shiga. Aka kuma aka shiga aka tari shugaban musulmai a yanayin yadda ya zo kawai ba ruwansu kawai haka aka yi harkar kuma ya koma masa. To za ka ne a Amru ibn al-As shi ne buɗe wannan hanya. Za mu zo Allah da dake dake mu yi bayani akan abu. Sai na Abubakar shi ya fara tura. Sun ma arsala madadan, sannan sai ƙara jama'a kafin a ci yaƙin, domin wannan yana bayani ne tun kafin a ci yaƙin da aka fara turawa. Sai kuma daga baya ana cin yaƙin sai ya tura musu madadi ƙari. Ya ƙara wa Yazid ibn Abi Sufyan Shurahbila ibn Hasana, ya tura Shurahbil ibn Hasana, wa arsala Ikrama ibn Abi Jahl, kuma ya sake tura masa Ikrama ibn Abi Jahl, suka taya da Yazid ibn Abi Sufyan aka buɗe Dimashq.
To ga mutanen da suka yi musharaka wannan yaƙin wai saboda bilad Sham. To malam ya nuna ba an fara yaƙin ne shay'an ku shay'an, an fara da gari kaza da gari kaza da gari kaza. To shi wancan wato Rumawa da suka ga abin sai suka tattaru, suka haɗa ƙarfinsu a wani guri da ake cewa Yarmouk. To da haka su ma waɗannan wanda suka buɗe wancan garin, to shi ne sai daga baya sai na Abubakar ya rinka turuwa ya ce su ma duk su taho a haɗa a Yarmouk. Kuma in sun zo zai turo Khalid, shi kuma akwai wani yaƙi da aka yi ma'aikatar Ajdaini ko Ajdan, ya buɗe shi ma min biladin Sham ɗin ne ko kuma shi na ɓangaren Iraki, sai ce taho daga nan ya zo a samu reinforcement a haɗu su ma a Yarmouk. Shi sa yaƙin Yarmouk shi ne yaƙin da aka yi a zamanin bayan ka cire wancan yaƙin da muke na ma'aikatar Yamama. To a yawa da mutuwar da aka yi, ya ne wato za ka iya cewa a yaƙe-yaƙen da aka yi na ridda wanda da Larabawa aka yi, to babu kamar ma'aikatar Yamama, yaƙin Musulmi da. Amma a yaƙin da aka yi na rusa daula shi ne yaƙin da ya fi kowanne da aka yi da Rumawa, yaƙin Yarmouk. Don a nan ne aka yi abin da aka yi, aka kashe sahabbai, su ma suka kashe na kashewa. Ana aka cewa Abu Sufyan da shi Abu Sufyan shi ma ya halarci yaƙin. To nan ne me ya janyo wannan yaƙin? Ana cin yaƙin biladin Sham, sai kuma su Rumawa suka yi wata dabara, sai suka haɗa ƙarfin su guri ɗaya a yaƙin. Shi ne sai na buga shi ma daga cewa duk bayan kansa nan su to nan nan aka zo aka shi ne ma da kawai sai kuka ga ya tsallake ko ya ce mai ban share fi ma'aikatar Yarmouk. Daga cikin mutanen da suka yi musharaka a cikin yaƙin Yarmouk min kibarin sahaba, daga manya-manyan sahabbai. Wannan biladin da aka buɗe duk tattaruwa sai aka tafi Yarmouk daga ƙarshe. An fahimta ko? Kara kuma bayan ci nasara kowa ya dawo kuma ya ci gaba da riƙe inda aka bashi. Na farko daga cikin manyan manyan sahabbai da suka haɗa a Yarmouk, duk da shi ma yana cikin yaƙin Sham ɗin rusa Rumawa ne. Akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, akwai Abu Ubaida ibn Jarrah, akwai Az-Zubair ibn al-Awwam, akwai Zubair ibn al-Awwam, Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abdullahi ibn Mas'ud, akwai Abu Darda'i, akwai Abu Darda'i, akwai Abu Huraira, akwai Shurahbil ibn Hasana, akwai Amr ibn al-As, akwai Abu Sufyan ibn Harb, kamar da faɗa ana aka cire masa idan guda ɗaya da kowar, akwai Yazid ibn Abi Sufyan, akwai Ikrama ibn Abi Jahl. To ga yadda yaƙin ya faru, waqatul Yarmouk, yaƙin Yarmouk ko kuma waqi'a ta Yarmouk. Kana adad jayshin muslimina 27,000. Rundunar musulmai a wannan lokacin sojojinsu mutum 27,000. Wa adadin jeshin nasara, su kuma adadin sojojin wato kiristoci 20 wa mi'at alfin, mutum 120,000. Kaga sun fi musulmai da mutum 100,000. Kuma ka san a musulunci an zo an al'ana khaffafa Allahu ankum in yakun minkum a mi'atun ne ko ya galibu mi'atain. Ai an shafe wancan da farkon da aka ce 1 da 10, sai aya ta ce yanzu an yafe ɗaya da biyu za a rufe. Da guduwa a gurin yaƙi a farkon musulunci, idan musulmai, idan kai yanzu kana musulmi ka haɗu da mutum 10 a ranar uku kai ne za a yi. Shi sa na farko ba za mu taɓa kawo musu ba. Su a da 10 da 1 ne. Da haka idan kafirai suna mutum 100, to musulmai bai halasta ba su gudun su 10. Haka zalika idan musulmai suna guda 100, kafirai suna 1,000, to bai halasta ba musulmai wato su gudu saboda mutum wato 1,000. Ana sa ran duk musulmi ɗaya zai kama kafiri nawa? 10. Ka san ku asabiquna al-awwaluna ai sun riga mu. To ana cikin haka da wasu sahabban suka shiga wanda ba su kai su ƙarfin imani ba, sai Allah ya ce bal ana khaffafa Allahu ankum. Yanzu Allah ya yi ku sauƙi.
In an samu 100 a cikin ku sai su kara da mutum nawa? Mutum 200. To sai zama to yanzu ɗaya da biyu ke. To haka musulunci yake haƙi. Da haka kaka ɗauka cewa wai don kaga musulmai guda 100, kafirai guda 200, ka ci ai sun fi miya gudu. In ka gudu ka yi ta waliyar masani, ka gudu ranar yaƙi, kuma shi wannan gudun da ka yi sunansa yana cikin kaba'ira, manya-manyan zurbai ne, guduwa ranar yaƙi. To amma ka gansu su 300, ku 100 ka gudu yanzu sai a ce ba kai laifi ba. Saboda me? Saboda dama mukawa da mutum uku yanzu an yaƙi ba za a iya ba, saboda imani bai da dama ɗayan ɗaya na kwanji ne, ragowar da imani, ko ba haka ba? Allah ya samu dace. To da haka dai sai zamanto musulmai a lokacin sai suka ga adadin nasara mutum 120,000, kaga ya fi adadin da za a yi mukawa. Da inda suke su 25,000, a musulmai suna 25,000, aka samu mutum 50,000, to kaga ba laifi. Amma sun wuce 50,000, sun wuce 75,000, sun wuce 100,000, sun kai 100,000, sun ninka su wajen huɗu ko biyar. To da haka dai wa arsala umara ila Abi Bakar, sai waɗannan sarakunan da aka rada da Dimashq da Himsa da Palestine da kaza da kaza, wanda aka rada ne su a gabanni, sai suka turo sai na Abubakar yu'allimu da suna sanar da shi bima waqa min al-amr al-azim, abin da ya faru. Duk bai wannan namu daga cikin guri ɗaya an same su sun kai wajen 120,000, mu kuma ba mu kuma 25,000 ba. Wa talabu minhu madada, sai suka nemi kuma su tura ba a ƙaro masa jama'a. Fa kataba ilayhim, sai na Abu ya rubuta musu wannan wasiƙar cewa alistami'u, ya ce ku haɗu ɗaya, wa kunu jindan wahidan, ku zama runduna guda ɗaya, fa antum ansarullah, ai ku Allah kuke taimako, masu taimakon addinin Allah ne. Wallahu yansuru man yansuru, shi ko Allah yana taimakon wanda yake taimakon sa, wa yahzulu man yaqulu, kuma baya taimakon wanda ya kafirce masa. Wala yu'ta mithlakum an illatin, ba za a iya rusa, ba za a iya zuwa wa ma'ana a yi nasara akan shi ne yuta mislukum an illatin, irin ku mutane wanda babu masu darajar sai a doron duniya, ba za a iya nasara akan ku ba kawai da karanci. Walakin sai dai mai min tilqa'i dhunubi, sai dai in zunubi kuka fada. Ai yanzu abin da ya faru yake da musulmai kenan. Da kaga yanzu musulmai mun zama tare su tsintsiya babu shara, da alaka da wannan shine saban Allah, saba wa Allah da muke yi. Da mun yadda musulunci muke na gaskiya, to bayan da za a yi an mai tsoron musulmi ke, saboda dama kai kullum a duniya sujudul mu'min, kai ba tsoron mutuwa kake. Kai dama a lissafa kake, ka san ko ka tashi ko kai rai, ka kwanta bacci ma in ka tashi ma murna kake Allah ya tashi ka, dan da ya riƙe ran ba sai ka farka. Duk ka san wannan kullum a cikin imanin da aka ke kwanan tashi. To tsoron ma kun kake ji? Sai ka ji tsoron Allah. To amma matsalar shine shedan ya yi mana fata-fata da ƴaƴansa. Sai ka ga yanzu ba sabon ba, har biya ake wajen sabon ba, sai ka biya ma kuɗin. To kaga ko ai rauni ya kai. To shi ne sai na fuka yake nuna musu irin musulmai masu imani, sahabbai irin waɗannan wanda muke koyin su yanzu, ba a cin nasara a su akan su kawai da karanci. Sai dai min tilqa'i dhunub, sai dai kuma kun waƙa wa zunubi ne. Da aka ya ce ku hatar su minha, ku nisa ta gabarin aikata zunubi, ba za a yi nasara ba. Sun ba ƙala Abubakar, sannan Abubakar sallallahu alaihi wa yake cewa wallahi la ushikilanna nasara an wasa wasu shaitan bi Khalid bin Walid. Yace wallahi zan shagaltar da waɗannan kiristocin da waswasin shaitani. Wa zan tura musu yi wannan aiki? Shine Khalid bin Walid. Lokaci yayi ko? Lokaci yayi? Yawa. Wa ba sa ilayhi bil Iraqi, sai ya tura wa Khalid ila Iraqi, wani guri da ake cewa ɓangaren Najdan ko, liyuqaddima ila Shama, cewa ya baro nan ya to Sham. Wa in wasala ila Sham, in kuma ya zo Sham zai join wayannan rundunonin, fa huwa al-amir, ya zama shine shugaba Allah jami'a kan kowa. Duk wayannan jagororin in sun haɗu ba za a ɗora a kansu Khalid ibn Walid, saboda lokacin tauraron sa ne yake haske. Duk yaƙin da ya sa gaba sai da ya yi nasara. Sai da sai na Umar zai cire shi, ce saboda ka a can ba nan an nasara ta ce nasara daga Allah ne, an bayyana ko yau. To da haka dai fastana Khalid bin Musanna ibn Haritha, shi kuma Khalid da aka tura masa wannan, Sanaba sai ya wakilta waye? Al-Muthanna sunansa kenan, Ibn Haritha, sai ya sa shi ya gaje shi. Wa tawajjaha ila Sham, ko ya tafi Sham musri'an, yana mai sauri, fi 9,000, shi ma da mutum 9,500, mutum 9,900. Wa salaka turqan, saboda sauri Khalid ya bi hanya lam yaslukha ahadun, hanyar da wani mahaluki bai taɓa binta ba qabala hukum shi, ittisara lidari ko dan ya sauƙaƙa hanya, dan ya rage hanyar kawai ya ɗau hanya ya dinga ratsawa ta jejika, ya ringa ratse. Ka san mutane da suke tafiya ƙasa su suka san me ake cewa ratse. Akwai hanyoyin da ba a bi a tafiyar ƙasa saboda jejika ne, namun jeji sun yawa da kayan ko to ba a bi. Saboda haka waɗannan wuraren su Khalid ya ringa ketawa yana saboda saurin da yake, bai bi normal hanya da za a je gari kaza ga yadda ake bi, sai ya dinga a yanke. An bayyana ko saboda sauri. Saboda haka shi ne yake faɗa mana iktisarin da rage don ya ɗan taƙaita hanya ne. Fastaba barari, ka gani, ya dinga yanke, yana yanke jijika wal kifa da shi ma jeji. Sai dai jeji in aka ce barari jam'i ne na barriya. Barriya kuma za ka shi ne kamar da za ka ce yayi sun fito ko za ka kamar irin su bare da waya aboki. Amma an ci alkifa galibi wanda ke da tafiye wanda za ka ji ana cewa allaisu malikul kifa, ba ma allaisu malikul kifa, jejin da zaki yake zama sai ka ji shi ne sarkin gurin. Da haka dai sai jika ne duk nau'in su ga sanan kuma da sunayen kala kala ya ne mutu ce a jeji. Wa qada al-awliya, haka na ya dinga yake wa al-awliya. In an ce auliya a jeji kan ma za ka inda kwararo ne na tsakanin dutse da dutse, za ga ruwa yana bi, hanyoyin da ruwa yake bi, wannan to shi ake ce al-awliya. Wanda maza Allah ya auliya yake ce al-aba wal awliya ko Allah bai kai shi auliya inda yake hanyoyin ruwa na jejika. Allah ya sa mu dace. Haka ne dinga yake wannan wa aqada ma'ahu dalilan, din da aka ya ɗauki ad-dalil, irin mutanen da suka san hanya irin na da wanda za a gani ko dai wata baiwa ce ko dai wani abu ne na asrar ne ko dai ma menene ne, ya ɗauki dalil. In ce dalil, mutumin da ya san hanya yake nuna ga yadda za a yi. Wa huwa Nafi' ibn Umayra al-Ta'i, shine Umayra ibn al-Ta'i da ake magana, za ka ji ana magana sa a tarihi, ya san hanya. Wa kanat ardan mu'dashatan, ƙasa ce da ake take a mu'dasha da ake buƙatar ruwa. Walamma faqadu alma, lokacin da suka rasa ruwa a hanya, taharul ibla, suka yanka raƙuma, wasa kuma bi hawa ajwabiha, suka shanye abin da yake cikin raƙuman, lil khayli, da kuma wato dawakunan su. Wa musala bi kamsa ayyamin, a kwana 5 suka je daga Iraki zuwa yau, a kwana 5 suka je, lalle sun yi wuta. Wa kana qad qala lahu ahadun, da akwai wani mutum da ya gaya wa Khalid al-A'rab, wanda daga cikin Larabawa kawai ne, qabala masirihi, kafin Khalid ya tafi, yake cewa da Khalid: in anta asbata inda shajara a shajarat fulaniyatun, ya masa kwatance ce in ka ganka a gurin wata bishiya ta wance da wance, shine fulaniya, fi yawmi kaza, a rana kaza, to na jauta, kun tsira, an tawo aka kai da waɗanda kuke tare da su. Kamar dai a ce kuka bi nan, ƙa'ida tana ake bi a yanke, amma nan ne za ka iya tarar da ruwa, za ka iya tarar da ɗan wuraren da suke da mutane a ɗan yi zango. To in ka yanke nan kuma tsantsan sahara ce. To idan ba kaga kan za ka fita nan ka zagayo, idan ka fita tsakiya sahara ce, in baka je can gurin a wannan lokacin ba, to ka wuce, ka buɗe hanya. Da haka ku tambaye masu ɓata a sahara, in dai suka saki hanya, to sai dai kuma shi kenan, sai ka je kuma sai dai a daga ce Allah ya ji su iman. In dai kuka saki hanya a sahara ba, masu tafiyar sahara su san wani abu da nake faɗa. In kuka saki hanya a ciki kuma shine matsala. In kuka saki hanya za ku waɗa inda za ku kwana da kwanaki babu ruwa, ba ku kuma ɗan adam ba. To da haka wannan ya ce in ka ganka a lokaci kaza a bishiya wuri kaza, to kun tsira kai da wannan, saboda ba ku samu ruwa ba. Dan ba gashi sai da ta kai suna yanka a raƙuma suna shan ruwan cikin su. Da haka wa in lam tudrika ha, in ko ba ka samu wannan bishiyar ba, halakta, ka halaka, an ta kai wa mamaka wanda yake wato tare da kai. Fa asbahu in asibu Allah ya tabbata suka wayi gari gare ta. Fa Sai sa a kan ke cewa inda sabahi, lokacin da asuba ta yi, yake cewa ya haɗu da kawo sura. Wannan masai da Laraba su da shi karin magana, inda sabahi ya haɗu da kawo sura ko asura, ya ce da safe ne ko lokacin asuba ne mutane masu tafiya da suke gode ma Allah. Ma'ana ya gan shi a asuba sun zo gurin, alhamdulillah. Inda sabahi ya haɗu da kawo sura. Har yanzu ana yin wannan, in ka tsira akan abu ya zama karin magana a larabci, sai ka ji sun ce inda sabahi ya hamudu da qawmu sura. An fahimta ko? Asura mata biya darki fasara fasara sai zama misali ga shi nan malam ya kawo. Wa kharaja rajulun min nasara al-arabi, sai wani mutum daga cikin kiristocin larabawa ya fito, ya ji su amara sahaba, yana yin bincike akan halin sahabbai. Fa qala, sai kuma yake gaya wa shugaban Rumawa: wajadtu qauman, na ga wasu mutane, ruhbana bil layli, masu bauta ne da dare, kursana bin da har kuma haya ne da rana zuwa kai. Wallahi law saraka fihim ibn malikihim laqad ya ce saboda gaskiyar su, wallahi da dan sarkin su, shugaban su zai sata, za su yanke masa. Auzana ko ya zina da rata huɗu da sun jefe shi, ba a magana alfarma. Sahabbai na kaga shaidar wanda ba musulmi ba a bakin sa yana faɗan gaskiya akan sahabban masa. Mutane ne wayanda ba su san wani abu sun zuciya ba, kamar mu yanzu da muka lalace. In dai abu ya shafe ka, to ba ka so a yi hukunci. Ko ƙungiya ka yi abuwa yanzu, ko ƙungiya ka yi abuwa yanzu, in dai ka ga mutum ya zage yana cewa a yi hukuncin, sai ka ga wata kila ba a kamo ɗansa ba, da haka wani zai ga ya baya fara cewa ya za a yi abin nan da ya yi musu nasiha, yara su daina. Amma dan wani ne ya yi ba ma san kowa wai a yi nasa. To in dai ana so a yi gaskiya ko hukunci nasara irin ta sahabbai, duk wanda ya yi a yi masa a haƙuri, kai ma ka yi ji ɗacin inda ka ji ɗacin nan, to ba kamo wani shi ma ya ji ɗacin. To shashi nan wanda ba musulmi ba ne yake ba da shaida akan sahabbai, yana cewa wallahi law saraka bi ibn maliki la qata'u, da ɗan sarkin su zai sata da sun yake ba auzana da zai zina da rasa da sun jefe shi. Fa qala lahu qa'idu, da aka jagoran yaƙin da Rumawa na wannan lokacin ya ce wallahi la kunta sadiqin, ya ce wallahi dai ko gaskiya kake faɗa, la badal ardi khairun min zahari, ya ce ni ko rayuwa ta a ƙarƙashin ƙasa ta fa akan ta. Ma'ana wannan yaƙin ba da sa tun da kare ya fara kariya. Walamma wala Khalidu, lokacin da Khalidu ya gabato min al-Iraqi, daga Iraqi, da kiyar rajulun min an-nasara al-arabi, sai wani mutum daga cikin nasara larabawa ya haɗa shi. Fa qala lahu, ya ce da shi ba a ƙasar Roma, wai zai ba Khalid tsoro, sai ya ce kai ka ga yawan mutanen Roma kuwa, wa alal muslimina, amma musulman yan kaɗan, irin tun da Khalid kafin da ƙaraso an riga an shata, ba a fara yaƙin ba ne. Ko ita da suka zo daga Dimashqa da Himsa da Palestine da sauran gurare, kaga su 25,000 muka ce kafin Khalid ya taho da nasa mutum 9,900. To ko ya zo da nasa 9,900, ai ba za su kai yawan mutum mai 120,000. To shi ne wani daga cikin Laraba, Nasara, Kirista amma ba Larabe, sai yake so ya tsoron Khalid ya ce ka ga yawan musulman, ka ga ko yawan kuma nasara. Fa qala Khalid, sai Khalid ya ce wailaka, ya ce kai canka, a tuqawwimuni bin rumi, ni zaka ba tsaro da Rumawa? Innama tuksiru junud bin nasar, ya ce yawan dindina ana cewa tana da yawa ne da irin yawan nasarar da ta samu a yaƙi, ba wai yawan jama'a. Wata illa bil idlali, kuma ƙarancin ta komai yawan ta da rashin nasara. La bi adadin rijali, ba da yawan wato mutane, kamar yadda na wani fim da aka yi 300 ko Sparta. To kaga su 300 ne suka yaƙi duniya saboda su sun saba yaƙi. To haka abin yake. Shi ne kare ya mai masa da wannan magana. Wallahi law wadattu anna al-ashqara, sai Khalid ya ƙara cewa ce na ma so al-ashqar yana nan. Shi al-ashqar wato dokin, sunan dokin shi Khalid yake cewa bari a ina ma ya warke min wajen yi da ƙarshen lafiyarsa kafin na zo. Wa annahu ad'aful adada, ya ce da ka gane cewa su masu raunin adadi ne. Wa talaba ma hana, to shi wannan ka'idar da sunan sa ma hana, sai ya nema An yuqabila Khalid bin Walid, cewa aje a samu Khalid bin Walid. Fa kharaja ilayhi Khalid, sai Khalid ya zo da kansa. Fa qala ma hana, sai ma hana yake cewa inna qad alimna anna allazi akhrajakum, sai yake cewa da Khalid kafin a fara yaki, mun samu labari cewa abin da ya fito da ku daga gida, min biladikum, daga gidajen ku, aljuda, babu ce, walju'a, da yunwa. Fa halin mu ya ce ku zo ilai, zuwa gare ni, ko utiya kullu rajulin minkum asharata dananira, ku zo ba ku dinari 10 10 kowa, wa kiswatun, da kaya, wa ta'amun, da abinci, wa tarji'una ila biladikum, koma gida. Fa idza kana al'amu muqbilu, in kuma wata shekara ta zo, ba asna da kuma misali azabu ko turo muku rabuwa ka ji wulakacin ne musu. Fa qala qala dama li kulli maqamin maqal, kowace magana akwai inda ake yi. Ko ku ji Khalid ya fito wannan magana da zan faɗa, wani ya rinka zuwa ya ce ya Khalid ya ce kaza. Kun ji abin da aka gaya masa saboda martani ya akan wannan magana. Ga abin da Khalid ya ce. Kun ji ha shi wannan mahal ya ce su Khalid zai dan ba su abin da suke so su koma, shi ba zai tsaya faɗa da su ba, tunda ya gano babu ce yake damun su. Tunda ana yawan cikin sabon manzon Allah, kaga sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyi, sun bar kaza nasu, ba abin duniya ne a gaban su, a gaban su nasara addinin Allah. To sai qala Khalid, sai Khalid ya cewa innahu lam yukhrijna min biladina ma zakarta, ce abin da ka faɗa ba shi fito da mu daga gida ba. Gaira anna ya ce sai dai mu abin da ya fito da mu gida qaumun ne, mu mutane ne na sharbul dima, mu aikin mu shan jini. Wa anna balagna, ya ce kuma labari ya zo mana, Allah dama atyabu min damin rumi, ya ce kuma mun samu labari ba jinin da ya fi daɗi irin jinin Rumawa, shi muka zo sha ba kuɗi ba, saboda haka dole sai mun sha jini za mu koma. Kaga wannan ai maganar da ba wancan magana yayi ba, ai kan zai fito wannan magana. Yanzu wannan magana ta yi daidai da wannan amsar da wancan yayi ko ba ta yi ba? Wula ka kaga yayi daidai ke da ko? To ko a wani guri akwai abin da ake faɗa. Shi yasa malamai suka ce da kulli maqamin maqam, kowanne ina akwai abin da haka mu kake cewa mayin wata mu ne abin da to mu a gaya maka ba mayin wace ta fito da mu ba, mu abinci bai dame mu ba, mu shan jini muke, kuma an gaya mana jinin ruwa ya fi daɗi, kuma sai mun sha. Ba shi kenan ba, kaga lalle ya zai wace ina ne zalika da aka kuma zo mu sha. Sun bata fara ba sai aka rabu, wata nazara al-abdal, kowa sai fito da wato jarumtarsa, wata jaro fi harbi, sai aka shiga cikin yaƙi. Wa qamatul harbu, yaƙi ya kankama ala sake kansa kamasa. Wa aqbalat rumi, Ruma suka fuskanto, rafi'atun sulbanaha, suna ɗauke da cross cross ɗinsu. Walahum aswatun muzji'atun, ga sautuka masu ban tsoro, kan ra'adi, kai ka ce wato tsawa. Wal qasawisatu, tare da su kuma ga qasawisa, an gane qasawisa ko? Wala tajidanna ko wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara, ko ba su ce ba, zalika bi anna minhum qissisina. To ai su ne qasawisa ko? Ana ce mai qissisina, ana ce musu ma qasawisa, ma'ana wani ran ne a cikin malaman Yahudanci, gaba ce ko fada ko rabara. To tare da su akwai, me zan ce, isasawa, haka ake ce ko fada, ko fada malaman ciki, ba rubana ba masu bautar ba, masu ilimin wanda suke faɗin yadda za a yi, shi ne kasawa sato. Shi sa mai cewa wal kasawa sato wal baɗara atu, su wa baɗara ɗin nau'i ne da malaman cikin su, to har riduhum, suna zuka su Allah ita suna ta kuje ku yaƙi, dama haka ake yaƙi. Abin malamai ana kabbara Allahu akbar, ana ta su kafirai ba su da maula, ko ne masu maula, to su ma suke cewa da mutanen su. Wa fi adadin wa uddatin, suna cikin adadi da masu da tanadi, lam yar musulma, tanadi ba ta ganin irinsa ba. Wa amala muslimuna ala rumi, da haka dai Allah ya taimaki musulmai suka haukar Rumawa, amalat rajulun wahidin, hawan mutum ɗaya, kan kashe rumu, aka yayi al'amarin Rumawa ko suka gudu. Wanda halama harkatu ya iya kai ƙarshe bi nasarin sahaƙi da musulmina, da nasara wacce take a bakwatanci ga musulmai. Ga hanyar da aka baka nasara, mawqifin kuliya, ai matsalin ilmin alka Jarumtar da ta faru a yaƙin. Qala Ikrima ibn Abi Jahl, ga Ikrima ibn Abi Jahl yake faɗa yau da yau a ranar yau, qala yake cewa qataltu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi mawaqin wa afirru minkum al-yawm. Yace na yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gurare da yawa, ma'ana kaga da ba musulmi da shi aka dinga yaƙan musulunci. Yace yanzu gudun ba ku baya baya na zama musulmi. Sun marada ya kirawo man yubayu al-maut, waye zai masa baya akan mutuwa? Fa baya abu ammu al-Harith ibn Hisham, ammu Harith ibn Hisham ya masa baya, wa Dirar ibn Azwar, da Dirar ibn Azwar, wa ma'ahuma 400 min fursan muslimina, tare da su akwai mutum wato 400 da daga mahaya akan doki na musulmai. Wa qatalu qitalan muridan, suka yi yaƙi yaƙi wanda yake babba, a ta kutila kathirun minhum, har aka kashe da yawa daga cikin su. Wa qad zakara mu'arrikhuna, malaman tarihi sun ambata annahum, cewa su lamma su lokacin da aka so, wato aka so a rinjaye su ana cikin yaƙi, istasqawul ma, sai suka buƙaci ruwa ga baki ɗayansu, saboda a yaƙi sai aka buƙaci ruwa. A nan ne aka samu wannan kissar da ake bayarwa, sahabbai suna kwance, wane na buƙatar ruwa, wane na buƙatar ruwa, wane na buƙatar ruwa. Aka samu ruwan da bai fi shi mutum ɗaya ko biyu ba. Duk wanda aka zo kansa sai ya ce a kai wani kusa da shi. A wannan yaƙin da ne yaro, duk wanda aka zo kansa sai ya ce a je a ba na kusa da shi, har sai da aka kai na ƙarshe bai karɓa ba, ice a dawo. A ciki dai ba wanda ya sha ruwan su. To shi ne wannan yaƙi wanda ya tabbata abin da Allah ya faɗa, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita kansu, su fifita wani a kansu ko da suna da buƙata. Haka rayuwar sahabban manzon Allah take. Shi yasa Abu Hurairah wani ya zo daga cikin tabi'a, wai so yake siya ya abota da Abu Hurairah, yake ta bin sa, ni so nake zama abokin. Sai ce kai za ka iya aboki da sahabi? Ba za ka iya aboki da sahabi manzon Allah ba. Yace wallahi zan iya. Yace za ka iya ko? Yace to shikenan mu dora. Sai aka dora abota. Wata rana Abu Hurairah ya shiga kasuwa, ya ce kuɗi bai da kuɗi, sai kira abokin nan ne ya ce an dora abota. Yace zo nan, kana ina? Yace gani. Yace zo ka raka ni. Suna tafiya kasuwa, ya ce ya yi ce ba ne, ya ɗau hannun sai ya zira aljihun wancan, ya ɗauko kuɗi zai biya. Ce ai haka, ce ya abota kace mu dora, ai Musa akwai kayan kowa na kowa ne, kace kuma mi abota shi ne zan gwada maka. Ya ce ai sai dai shi ne ce tun da kulla ne, amma wannan abota ba zai iya dore ta sosai ba, saboda su kayan kowa na kowa ne. Haka suke rayuwarsu. Ai ba za ka iya sabai ai zaɓen su Allah ya ba su zaɓaɓɓu ne. In ka ji mutum yana zage sahabi, to taɓaɓɓe ne. Allah ka kare mu. Sai taɓaɓɓe. To shi ne nan malaki faɗa lokacin da aka zo yaƙi ya yaƙi, istasqaul ma, sai suka buƙaci ruwa. Faji a ilayhi bi sharibatin, sai aka zo da abubuwa. Fashara fasara kullu wahidin minhum yuqdiru, kaga sai ɗaya kowanne daga cikin sai zo yana fifitawa wa akharu dan uwansa ala nafsi, hatta ma tu jami'a, har suka mutu gabaki ɗaya. Walam yashrab minhum ahad, ɗaya bai sha. Ko ma tarihin Dabari a hadas abubuwan da suka fara shekara 13 da hijira da bidaya wanda ya yi shekara 13 da hijira. Za ka ga wannan maganar, sun buƙaci ruwa, amma kowa aka ba sai ce a ba ɗan uwansa, har sai da aka zo kishirwa ta kashe wannan wancan. A wannan yaƙin ne na me na Yarmouk aka samu. Wa akaza muslimuna kunaisa fi Yuhanna, a nan ne musulmai suka ƙwace wata babbar coci da ake ce ta Yuhanna ko fa qasamuha nisfayn, suka raba ta biyu, wa ja'alu nisfaha masjidan, suka sa rabin ya zama masallaci, wa nisfu al-akhar, kuma rabin suka sa shi kunaisa ya zama coci. Saboda haka a nan lokacin haka aka yi rabi masallaci, rabi coci. Wal masjidu yusamma al-yawma bi jami'i Dimashq, masallaci shine yanzu ake kiransa babban masallaci na Juma'a na ƙasar Dimashq. Wannan ɗaya daga cikin abubuwa da suka faru ne a zamanin Sayyidina Abubakar na yaƙe-yaƙe da futuhat. Wanda muka fara daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.